Abu kaman wasa kawai sai muka da an ce gwamnatin Lagos ta riga ta ba da izini, yanzu za a fara biyan haraji na sola. Duk wanda ya saka sola a gidansa, to zai biya haraji. Bari in muku bayani don ku gane dalla dalla. Watakan gwamnatin Lagos ne ta fito ta ayyana cewa yanzu dukkan wani wanda yake zama a cikin gidan gwamnati ko na estate ko irin separate gidaje da ake ba ma ma'aikatan gwamnati su zauna, to in dai zaka saka sola a wannan gidan, zaka biya haraji. Watakan zaka nema permission a hannun gwamnati kafin su baka permit na saka wannan sola din kenan. Kuma permission ɗin da za su baka ba kyauta bane, zaka biya kuɗi ne kafin a baka permission ɗin nan. Sannan zaka ci gaba biyan haraji lokaci lokaci in dai kana amfani da sola a cikin wannan gidan. Sun ce ba kowa bane zai biya, amma dai in dai kana zaune a cikin gidan gwamnati, zaka biya wannan abin. Kwanaki can mutane ana ta dan comedy, mutane ji ana comedy, a za a fara biyan haraji na sola yanzu, gwamnati ta fara ansa haraji, an ɗauka wasa ne. Kawai sai gashi gwamnan Lagos ya riga ya kaddamar da wannan abin. Inna lillahi inna ilaihi raji'una. Kun kasa ba mutane wuta, ko ku ce za su biya haraji akan sola, akan sola, hasken rana da Ubangiji ya bamu. Sannan ka sa kuɗinka ka sai panel, ka sai batir, kuma gwamnati ta ce ka zo ka biya. Abun kunya, kun kasa ba ma mutanen jihan ku wuta, sannan ku zo ku ce za su biya kuɗi don sun saka sola. Ku kuka kirkira musu sola din? Hasken rana na Ubangiji ne. Mutum ya sai batir da kuɗinsa, ya sai panel da kuɗinsa, sannan ku ce ya zo biya kuɗi bayan ku kun kasa basa. A bar wannan. Wannan abin an fara shi da kaman wasa-wasa, sai gashi ya zama gaskiya. Gwamnan Lagos ya fara, yanzu zaka samu wani gwamna a arewa shi ma kirkiro wannan dokan, ya ce shi ma za a biya duka a kamfanoni da wasu gine-gine na kamfanoni za su biya. Ana nan, ana nan, za a mai da abin kowa da kowa sai ya biya kuɗi. Ina nan, in dai Najeriya ne, ku shirya, wannan abin ba wasa bane. Jihar Lagos ta fara ku, wallahi za ku da an ce yanzu zai koma kan kowa da kowa ne sai ya biya. In dai zaka sa sola a gidanka, sai ka biya gwamnati haraji. Daga nan dama da kaɗan kaɗan suke farawa, a ɗan muku ɗan kawar da hankalinku. Idan kun yi shiru kawai sai ku ga an zo an ƙara maida muku abin. Da me talakan Najeriya zai je? Mutanen Najeriya sun yi gudu so da babu wutar lantarki, kuma sannan wutar lantarkin an kawo ta ma, sannan idan an tashi kawo muku bill, kuɗin da za a baku ba za ku iya biyan wannan kuɗi ba, saboda kuɗin yayi yawa, ya wuce tunaninka, ya wuce tunaninka. Minimum wage na Najeriya 70 something thousand, za a iya kawo maka bill ɗin wuta 200,000, 150,000 a wata. Ta ina ake so ka nemo kuɗin da aka biya? Wasu suka yi amfani suka yanke wutan, wasu suka koma suna amfani da sola saboda ya fi musu sauƙin rayuwa. At least dai babu wanda zai kwankwasa ma gida ce ka bashi kuɗi, ko kuma ba ka huta da magana an ɗauke wuta an kawo ko wani abu, ka huta da wani abubuwa ɗin. Amma yanzu ana nema a ƙaƙaba ma 'yan Najeriya cewa sai sun za su dinga biyan haraji akan sola in za su yi amfani da shi. Za mu ga yadda wannan abin zai kasance. Ta yaya haka zai kasance? Irin wannan gwamnatin da take zaluntar mutane, ba ka duba yadda za ku taimaka wa mutane, sai dai ta yadda za ku tatse su, ku matse su, ku tsinta ɗigon, ko da ɗigo ne zai fita a jikinsu sai kun matse su kun tatsa. Ba ku damu da ku taimake su ba. Wanda wasu ƙasashen suna biyan mutanen ƙasansu kuɗin zaman banza, wasu suna biyan musu makaranta kyauta, wasu dole gwamnati tana offering ɗin ma mutanen ƙasanta wani abu ko mutanen jihanta wani abu wanda za su yi benefiting da ita. Nan kan babu komai, sai dai a kwata da hannunka da ƙarfi da yaji. In ka ƙi ma, a ɗora doka a kai, a matse ka da dole dole sai an kwata. Kai ba a ma providing ɗin komai, kai ake so ka yi providing. They are making your life to be difficult for you, difficult for you to survive in Nigeria. Wallahi tallahi, very very difficult for you to survive in Nigeria. Wallahi, being in Nigeria is not easy. Amma dai me ra'ayinku? Ku sa ra'ayinku a comment section. Wannan dalili yasa muke ƙara tabbatar ma da mutane cewa fa lokacin hustling ne, ba lokacin zaman banza bane yanzu. Duk inda ka ji an ce za a samu taro da sisi, Alhaji, ka kai wasa. In dai halak ne, ka garzaya wurin, baka san inda rabanka yake ba. Ka garzaya wurin, ka mai da hankalinka. Ga dukkan masu buƙatan foreign account na TikTok, ku min magana, wanda ake biya kuma da dala ake biya. In ka buɗe UK account, za a biya ka da euro. Idan ka buɗe US account, za a biya ka da dala. Kuma confirm genuine paying ne. Mutane da yawa suna amfani da wannan account din wanda ku ba ku sani ba. Kuna zuwa kuna musu engagement, suna cire kuɗaɗen su, kuma sun gaya muku gaskiya. Ni na fito in gaya muku gaskiya, maganan gaskiya nake gaya muku. Har wannan account da nake amfani da shi, wannan da nake muku wannan magana din, UK account ne, kuma ana biyan sa lafiya lau successfully. Kun ga yadda rate in biya din yake kenan, wanda inda ake biya duk video da zaka samu kuɗaɗen ka, za ga yadda kuɗin ka ke karuwa har zuwa ƙarshen wata a tura ma kuɗin ka akan ka cire. Ga wanda yake sa irin wannan account din, kawai ka min DM, za a buɗe maka. Muna buɗe wannan account din. Ba na ce ka min DM ba ka je kana saka min wani DM a comment section, ko ka je kana rubuta min ina so a comment section. Ba irin wannan na tambaya ba. Ka je ko ka min message direct, zan duba, zan baka ansa. Amma in ka san ba buɗewa za ka yi ba, dan Allah ka zo DM ina ka zo kana jana da fira. In dai ka san ba kai serious ba, Ka bar ni in ji da wa'anda suka yi serious, saboda nakan samu DM da yawa da in samu lokacin da zan reply din mutane. In ka san ba za ka yi ba, dan Allah ka kai mun magana kawai. Ina magana da wanda suka yi serious ne, wanda suka yi serious suna so su buɗe, kawai kai min DM, insha Allah za a buɗe maka in less than 30 minutes.